Fitowa da safe, abin da aka yi mun sallama da shi kenan. Kuma daga nan kawai na ɗauki riga ta ce mu wuce kasuwa. Abin da muka gani ba mai daɗi ba ne, ba abin farin ciki ba ne, abin baƙin ciki ne ƙwarai da gaske. Ba kawai ga waɗanda abin ya shafa ba, wanda su ya fi shafa, ga al'umma na Katsina da jihar Katsina baki ɗaya. Ɓarnar da gobarar nan ta yi, ni dai a nan jihar, ban ce a wata jiha ba, ban taɓa ganin gobara wadda ta yi ta kasuwa wadda ta yi ɓarnar wadda wannan ta yi ba. Kuma a halin yanzu ba mu iya cewa ga yawan shaguna ko kantuna da suka ƙone, ko kuma ga yawan mutanen da abin ya shafa. Amma dai duk wanda ya je wurin ya ga dubban mutane wannan al'amari ya shafe su. Sannan kuma ga sauran mutane wanda duk ke zuwa kasuwa ko sayayya ko wani harka, shi ma abin ya shafe shi. Amma ba kamar wa'anda ainihin ya kasance dukiyarsu ne. Kamar yadda ka sani, na farko dai bayan jajanta musu da kuma mai da al'amari ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya zama wajibi mu yi amfani da wannan damar kuma mu ga gyare-gyaren da kasuwar take buƙata, yadda irin wannan al'amari ba zai ƙara faruwa ba. In kuma ya zama na ƙaddara, to ya kasance ta zo da magani. To, na farko dai sai da gas na girki ko na hitila a cikin kasuwa ya saɓa doka. Domin shi wani abu ne wanda yake mai tsananin haɗari. Domin inda ake sai da shi killataccen wuri ne, kuma ba a so ya maƙwabtaka ta bango da bango da kowa. Ballantana kuma a ce an sai da su a cikin shagunan kasuwa. To kaga wannan wani abu ne wanda yake za a duba a ga shin ko yana da alaƙa ko bai da alaƙa da yadda wutar ta ɓata wurare da yawa. To wani abu ne wanda ke dole a fidda wannan sana'a daga cikin kasuwa, mu yi mata muhallinta na musamman, kuma ya kasance su 'yan sandan kasuwar sun tabbatar da su da shugabannin kasuwar cewa ba wani wanda zai sai da ba wato wani abu wanda zai kawo saurin tashin gobara, musamman aka ce wani ko gas ne na girki ko gas ne na fitila ko da man fetur ne, ba abin da ya kai shi cikin kasuwa. Wurin kasuwa ba wurin sai da wannan abubuwan ba ne wanda ko da ba su yi gobara ba, ƙanshinsu yana iya ɓata abincin da ake saidawa a cikin kasuwa. Saboda haka ba abin da za a ƙyale ba ne a ci gaba da sai da su a cikin kasuwa. Mun ɗauke shi dai a muƙaddari. Da dai in an samu gobara lokacin sanyi ake samunta, saboda ce ko mai gadi ya hura wuta ya yi bacci. Kuma yanzu ana samun ta ta sha'anin lantarki. Amma dai wannan ta auku lokacin zafi, ba ma lokacin sanyin ba. To amma yanzu ba mu iya cewa takamaimai ga abin da ya kawo ta. Amma kuma ba wai wani salo ba ne ko yayi cewa an yi a wancan jiha, wancan jihar ma sai an yi. To za mu saurara mu ji daga wajen masu kashe gobara. Amma ni dai abin da na gani, motoci a ciki, duk inda muka taka muka shiga mun samu mota ta shiga kuma ruwa na zuwa. Amma ai za mu anshi rahoton su 'yan kwana-kwana. Idan suka kawo rahoton su cewa akwai hanyoyin da aka rufe, to za mu tabbatar da cewa an buɗe su.